Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini, wallafar Hadiza Di Auta. Daren ranar, Mama da su Amina sun daɗe suna hirar bikin auren Aishan da Zaki ya ce san ba da su ba. Wai da ita zai wuce jibi, sai dai su yi bikinsa a gyara mata wurin da za ta zauna sai sun dawo su tare a gidan. Amma kam kafarsa kafarta, don ba zai bar ta ya koma shi kaɗai ba. Aisha jin haka yasa ta fashe da kuka, ta ce ita ko ba za ta je ko ina ba har sai an yi taron biki an kai ta ɗakin ta. Rikici tun dare har safiya ita da mama, ba a daina zance ɗaya ba, don ta ki daina kuka saboda ganin tamkar zai janyo mata abin magana ne ga mutane idan har ya yi mata haka. Ita kuma mama ta nuna mata ba komai ba ne illa ƙara martaba darajar da ya yi a idanun mutane. Sai da baban Amina ya shiga tsakani saboda ganin yadda mama ta tubure mata da faɗa kamar ta dake ta. Dole ta bi tsarin ba don son ranta ba. Zaki da Aisha da baban Amina da mama tare suka je kai Aisha har inda dangin mahaifiyarta suka yada zango. Sun ji daɗin mutuntakar da aka yi musu. Zaki ya yi musu alkhairi sosai. Sannan su ma suka cika su da nono da man shanu har da suka ji, duka a matsayin tukuicin ziyarar da suka kawo musu cike da karrama juna. Haka suka baro ƙauyen ana ta saka wa Aisha da Zaki albarka ga auren nasu, tare da yi musu fatan aje lafiya a dawo lafiya. Mama ta sanar da su ranar da za a yi hidimar biki, duk da za a yi bikin ne babu amarya a kusa. Don kawai su je su ga muhallin Aishar su saka albarka. Sun rabu kowa yana girmama mutuncin juna. Aisha kam daren ranar ma sai da ta je gidan mai unguwa ta yi masa sallama. Sannan ta je gidansu, duk da ba wata tarbar kirki ta samu a wurinsu ba. Amma suna jin zancen tafiyar ta ƙasar waje suka fara rawar kafa da ita. Jamila ta fara cewa don Allah ita ma ta samo mata mijin ko wanda bai kai zakinta ba. Aisha ta yi murmushi kawai ta yi musu kyautar kuɗi, sannan ta je gidan yayarsa Saratu, ita ma ta yi mata dunkulalliyar kyauta. Ta nufi gidan Hajiyar Husna ta yi mata sallama tana kukan rabuwa da kewar Husna da za ta yi. Bello ne ya dire ta wurin Ammi domin ita ma su yi sallamar, saboda Oga Zaki yana can sabgogin shagunansa da wasu abubuwan da ya dace ya yi kafin ya bar ƙasar. Sai gashi kwatsam Shukura ta cafke shi, ya biye mata suka yi rikici sosai da ita. Dalilin haka ne yasa har Aisha ta bar gidan Ammi, bai samu zuwa ba a lokacin sai daga baya. Daren ranar Aisha ta sha kukan rabuwa da gida, inda mama ta sanya ta a gaba da jan kunne da gargaɗi har ma da nasihohi duka. Asubar Faruk kuwa ya turo mota ta ɗauke ta da wasu tarkacen kayanta, jirgin su ya tashi zuwa ƙasar Dubai. Dan a can za su fara yada zango, sai ya yi odar kayansa ya turo Najeriya, sannan zai juya zuwa wata ƙasar ta daban. Haka ko aka yi, jirgin su bai zame ko ina ba sai ƙasar Dubai. Bayan tafiyarsu da kwana 5 aka yi gagarumin taron bikin aurensu. ‘Yan uwa na nesa da na kusa suka hallara, aka yi ta shagali tamkar amarya da angonta suna kusa. ‘Yan tsohuwar unguwar su Aisha fiye da rabin su sun halarci taron bikin gidan su Mama Ramatu. Wasu da yawa sun taya su farin cikin ci gaban da suka samu, yayin da wasu da yawa kuma suka ji haushin ɗaukakar da Ubangiji ya yi musu ta sanadin Aisha, saboda cizon yatsan da suka yi akan da sun sani su ne suka ɗauki Aisha a lokacin da take neman wanda zai taimake ta. Maman ƙawarta Maryam har hawaye sai da ta yi na da na sanin abin da ta aikata, musamman da ta ƙare wa kanta meman gidan kallo da irin daular arzikin da aka narka a cikinsa. Ganin su mamar gaba ɗaya sun sauya, sun fara zama 'yan gayu saboda sauyin da suka samu a cikin 'yan kwanaki daga su har yaran su duka. Ko banza, dama can ba su da duhun kai, suna cikin wayayyun unguwar su Aisha tun asali. Har gidan Aisha suka je suka yi kallon inda kuɗi suke magana da bakunansu. Jamila kanta da ta zo da nufin tsegumi sai ta fito da kuka tuburan saboda baƙin cikin rashin dacen da bata yi ba a rayuwa. A ganin ta ita ce tafi dacewa da gidan ba Aisha ba, saboda tunanin ko wayewar banza ai tafi Aisha, amma ga ta tayi gaba ta bar ta a baya da cizon yatsa. Ko da ta je gida ta sanarwa da Baba Delu, tamkar za ta zare saboda sambatu da baƙin ciki akan ci gaban da Aisha ta samu. Saboda damuwa ta haɗe mata 10 da 20, domin wanda ya siya gidansu ya ba su notice ɗin tashi su bar masa gidansa nan da kwanaki 2, saboda shi ma ya sayarwa da wani gidan. Kuɗin da Aisha ta ba su kafin ta bar garin su suka samu suka nemi wani gidan hayar. Ga ciwon Babale ya tashi, saboda tun lokacin da 'yan sanda suka yi masa dukan kawo wuƙa bai kuma yin lafiya ba. Duk da yana hannunsu, kullum cikin hidimar kai shi asibiti suke yi. Ganin ciwon ya ta'azzara ne aka nemi izinin bayar da shi beli, idan ya ji sauƙi sai a mayar da shi. Sai dai kuma rashin kuɗin da za a nema masa magani yasa suka ji dama sun bar shi a can hannun hukuma. Domin sai ya fi samun kulawa fiye da hannunsu, tunda su ɗin ba su da kuɗin da za su yi masa hidimar magunguna. Wannan damuwar ta sa Baba Delu fita hayyacinta ta fara sambatun kiran sunan Mai Salati, saboda ta gano zamansa tare da su yana da rana.
Dan da a ce yana raye, ta san da sanin ba za su tagayyara har haka ba. Yanzu kuma ga Aishan da ya dace ta taimake su, ita ce ta zubar da su ta ja banza suna cin moriyarta. Tunda a ganin ta su Mama Ramatu dai ba su haɗa komai da su ba, amma gashi nan suna cin moriyar Aisha sun bar su a banza a wofi. Sunusi kam haushin halin da suke ciki ne ya sa shi komawa ƙauyen su Baba Delu, saboda ya fi sha'awar zaman can ɗin da zama inda duniya ta juya masa baya, yana ganin taskar rayuwa iri-iri. Bayan budurwarsa ta farko ya nemi budurwa ta kai guda huɗu ba a bashi ba, ƙarshe ma a biyo shi da guzarin cin zarafi da goron abin da suka aikata. Tambari ma tsallake su yayi ya nufi Lagos neman kuɗi, dan shi ya ce dukkan abin da ya faru gare su su ne suka jawo kansu, don haka kar su ga laifin kowa su ga laifin kansu, shi kan ba zai tsaya ganin haushi ya kashe shi ba. Sufi kam tunda ya bar gida ya je wurin hajiyarsa mai abinci tar da wani ya maye gurbinsa, saboda ita ma ta ji labarin abin kunyar da gidansu yayi. Hakan yasa ta ce ba za ta sake zama da shi ba. Yayi ta roƙonta akan ta yi haƙuri ta bar shi ko da wanke-wanke ne ya dinga yi mata, amma cikin masifa ta zuba masa abinci ya ci. Ta ce to maza ya ƙara wa mansa gudu zuwa wani wurin ko za a dace. Hakan yayi ta yawon neman inda zai samu aikin yi amma bai samu ba. Sai da ƙyar ya samu wurin wasu 'yan daudu masu abinci suka ɗauke shi aiki. Sai dai ba a je ko ina ba suka lalata masa rayuwa ta hanyar binsa da suke yi ta baya suna fasikanci da shi. Idonsa ya buɗe sosai ya dinga bin alhazawa suna lalata da shi suna ba shi kuɗi. Ganin duniya tana gara masa ya ƙi komawa gida ya ci gaba da sharholiyarsa san ransa, duniya a tafin hannunsa. Sai dai ba a je ko ina ba ya fara ciwo a tsatsaye har ya kai ga kwanciya. Binciken farko aka gano yana ɗauke da ciwon ƙanjamau. 'Yan daudin da yake gurinsu suka kore shi fata-fata, ya ƙi komawa gida ya dinga yawo cikin gari da nufin neman wurin wani aikin ko da zai samu. Dalilin warin da yake yi yasa duk inda ya je ake korarsa. Dole ta sa ya yi gida bai ɓoye ba ya sanarwa da Baba Delu komai. Baba ta ɗaura hannu a ka tana ihu tana kururuwa tare da tsine-tsine ga dukkan wanda ya amfani da Sufi har ya goga masa ciwo. Mutane suka taru a kanta suna jinjina al'amarin, inda wasu da yawa suke cewa haƙƙin Aisha ne ya fara hawa saman kansu. Mai gidan hayar da suke ciki shi ma yana jin labarin halin da Sufi yake ciki, ya zo har gidan da kansa ya fatattake su suka koma gidan da suka biya kuɗin hayar su. Nan ma ko sati ba su yi ba waɗanda suke zama a gidan tare da su suka fara ƙorafi akan warin da Sufi yake yi. Mai gidan ya ba su sauran canjin kuɗin su ya kora su suka bar masa gida. Aisha da Zaki kam rayuwa suke shimfiɗawa mai cike da jin daɗi da tsananin ƙaunar junansu. Kwanan su 3 suka bar ƙasar suka nufi Germany, inda a can ma sai da suka kwashe sati ɗaya cif cif sannan suka bar ƙasar suka nufi London. Saboda Shukura ta gaji da rainin hankalinsa ta dawo don kanta. A cikin rikicin da suka yi da shi a Najeriya ta ce muddin bai saki Aisha ba, ita ko ba za ta koma gidansa ba, shi kuma ya ce da ita ta sha zamanta saboda shi da Aisha mutuka raba ne takalmin kaza, sannan ya ƙara da yi mata bayanin Aisha ma 'yar uwarsa ce ta ɓangaren amminsa. A nan ta ƙara ƙufula tana zagin Aisha tana cewa asirin nata har ya kawo kan hajiyarsa kenan, to ita ta fi ƙarfinta kuma sai ta bar Zaki ko da uwarta ce ta kawo tsafi duniya. Sannan ta dawo cewa daman ai hajiyar ba son ta take yi ba, to ta je ga Aishar nan ta jika ta shanye, karewar so da ƴan uwantaka kenan. Haushin hakan ne yasa ya faffalla mata mari domin baya haɗa kowa a duniya da ammansa. Ita ko ta tubure masa da hauka, muddin ya kasance da Aisha to ba za ta sake bari ya kasance da ita ba, dan ba za ta lamunci a kawo mata ciwon kanjamau a banza ba. Akan hakan suka rabu ta yi gidansu. Sai dai kwanaki 2 rak ta ji tana son kasancewa da mijinta, ta koma kiransa da lambobinsa na ƙasashe daban-daban. Sai dai ko da ta yi katarin samunsa a waya ƙin ɗauka yake yi. Da wannan wulakancin da yake yi mata ta tattara ina ta ina ta ta dawo London da kudirin idan ya zo za ta sanar da shi ita Najeriya za ta koma da zama gaba ɗaya domin ta gaji da rayuwa cikin Turawa. Dan dama can zaman London ɗin yana cikin ra'ayinta. Saboda kawai ta yi nisa da hajiyarsa, da gayya ta yi hakan saboda kawai ta ƙwace mata shi gaba ɗaya. Ya dawo nata sai zamansa a can su bar hajjin da cizon yatsa tunda ta gano ba ta ƙaunarta. Sai gashi bata samu nasarar hakan ba saboda Zaki duk wani motsinsa ammansa ce, shi yasa yake yawan zuwa Najeriya a sanadinta. Idan ba dan ita ba, hidimarsa da harƙallarsa kaɗai zai kwashe shi tsawon wata 5 zuwa 6 har shekara bai waiwayi gida Najeriya ba. Haɗuwar Aisha da Shukura wuri ɗaya ya so janyo gagarumin sabon rikici. Sai da ya tsawatar sosai sannan Shukura ta shiga hankalinta, don ita Aisha kurma ta koma mata ba ta biye mata sai ta aibata juna. Sai dai ita Shukuran ta yi ta zaginta tana tsine wa iyayenta har ma da yunkurin dukanta wani lokacin. Haushin dabbancinta ya sa Zaki ya yi mata kashedi sosai akan duk ranar da sake zagin iyayen Aisha ko kuma ta ce za ta dake ta ko da baya nan, to ta sani ta daki aurenta da hannunta gaba ɗaya.
Zai yanke igiyoyin aurenta akan Aisha muddin ta sake zagar mata iyaye ko kuma ta ce za ta dake ta cikin izgilanci. Wannan furuci ne ya sa Shukura ta haukace masa gaba ɗaya tamkar wata mai aljanu. Kuka take yi tana cewa ya sake ta kawai tun kafin ta yi abin da yake yi mata gargaɗi a kansa, tunda ita Aishan ta tsafe su tare da hajiyansa. Ita ma a yi mata tsafin da za a kashe ta kawai kafin a sa ya sake ta. Ganin abin nata yayi yawa ne ya kwashi Aisha suka yi Saudiya suka bar ta ita da haukanta. Dan a lokacin ma za a yi aikin hajji, sai da suka yi aikin hajjin su tas tare da sauran musulman duniya. Sannan ya kwaso ta suka nufo gida Najeriya da guzurin ɗan tayen cikinta na wata 2 da 'yan kwanaki, wanda daga shi har ita ba san da wannan cikin ba. Kai tsaye gidansu suka sauka saboda tun kafin a zo an san da zuwan su. Ammi da kanta ta sa aka shirya musu abinci mai rai da lafiya aka kai musu can gidan. Kasancewar saukar dare suka yi, da safe suka shirya zuwa gidan Ammi saboda ta matsu su zo ta gansu, musamman Aisha da kullum take mafarkinta da katotan ciki tana turawa. Shigar sowaranta ke da wuya ta gano cikin da ke jikin Aisha, cike da tsananin farin ciki take yi wa Allah godiya da ya nuna mata wannan ranar ta ganin matar Aliyunta da cikinsa a jikinta, kuma a zahiri ba a cikin mafarki da ta saba yi ba. Su kansu suna jin zancen a bakin Ammi suka shiga murna, duk da ita Aisha ta ɓoye murnarta a cikin ranta, amma shi kam tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha yake ji don farin ciki. Wannan ranar gaba ɗaya tattalin Aisha Ammi take yi wurin dafa mata wancan da wannan tare tambayar me take so ta ci. Ita kam Aisha iyakacin ta murmushi ne kawai. Saboda a rayuwa kaf bata taɓa sanin cewa ana yi wa mutum gata irin haka ba, sai yanzu ne da abin ya zo kanta. Shi yasa take jin ta kamar wata sabuwar halitta ce aka yi mata, ba wai ita ce Aishar asali ba. Amina da Husna kasa haƙuri suka yi suka garzayo gidan Ammi domin su ganta su ɗebe kewar idanunsu. Sai dai yanayin da suka ganta ya sa gaba ɗaya suka lalace wurin kallon ta baki sake, don Aishar ko a can baya mai kyau ce ko mai kyawun halitta, balle yanzu da abin ya haɗu da kulawa da tattalin miji. Uwa uba arzikin da take ta wadaƙa a cikinta, sannan kuma ga ni'imar ciki da ta ƙara saka ta murjewa sosai, fatar ta har wani santsi take yi saboda sulɓi, ta ƙara haske da kyawu, ko ina nata ya ci ko masha Allah, kamar a sace ta tsere don haɗuwa. Husna da Amina sai yabawa da komai suke yi. Har Zaki ya gundar da zancen su ya ce su bar ta haka nan mana, kar su cinye masa mata. Ammi ta shigar musu aka yi ta barkwanci gwanin burgewa, tare da su aka cinye daren ranar a gidan Ammi. Sannan suka yi gidajensu, Zaki kuma ya ɗauki matarsa suka nufi gida. Dan dama a gagauce yake ya samu keɓewa da ita idan mutane ya hana. Ita ko sai cin magani take yi saboda ta so su kai Amina gida ko dan ta ga mama, amma ya hana. Sai Aminar kawai ya saka aka kai. Dan baya son ta je ranar sai gobe da safe. Daren ranar haka amarya da ango suka sha soyayyarsu sosai. Amina kan bakinta har rawa yake yi wurin sanarwa da Mama Ramatu irin yadda Aisha ta koma. Mama kai tsaye ta sa a ranta Aisha ciki ne da ita. Sosai ta jinjina al'amarin Ubangiji da ya kaddara ta da auren Zaki cikin lokaci kankani, gashi har rabo ya ratsa a tsakani. Ita ma ta matsu ta ga Aishanta saboda jin da take yi tamkar ita ce ta haife ta da cikinta, ba diyar ƙawarta ba ce. Aisha ma a ƙagauce take ta zo ta ganta dan ta yi kewarta sosai. Zaki kuma sai ja mata rai yake yi akan zuwa dan ya ga tana zumuɗin tafiyar. Sai da ya ga ta fara fushi sannan ya fito da kansa ya kai ta gidan tare da 'yan rakiyarsa, saboda ko kaɗan baya son ganin ɓacin rai akan fuskar Aishan tasa. Murna wurin Aisha da mama baki har kunne saboda farin cikin ganin juna. Ga haƙorinta na Makka da ya ƙara ƙawata mata fuska sai ƙyalli yake yi duk lokacin da ta yi magana. Mama kam ta shiga rawar jikin yi mata abin ƙwalama don ita ma ta gasgata cewa Aishan ciki ne da ita. Wannan ranar sukutum haka suka cinye shi wurin hirar yaushe gamo tare da tambayar juna bayan saduwa, bayan ta baje musu uwar tsarabar da ta kawo musu. Murna har kunne don farin ciki Mama Ramatu da 'ya'yanta har ma da shi kansa baban Aminan, dan shi ma da tasa tsarabar aka yi masa takanas a matsayinsa na uba ga Aisha. Bayan an nutsu mama take sanar da Aisha Amina ta gama zana jarrabawarta ta ƙarshe, har ma an tsayar mata da rana nan da sati 3 masu zuwa ita ma za ta amarce da angonta ya Sadiq. Aisha ta ji daɗin hakan har cikin ranta saboda ganin ita ma za ta aurar da ƙanwarta Amina. Haka suka yi ta tsara yadda abin zai kasance har dare lokacin da Zaki ya zo ɗaukar ta. Saboda bikin Amina da jarrabawar da za su yi ta ƙarshe a makaranta, Aisha ta matsa masa ba dan yana so ba. Bayan komawarsa da sati 2 ya dawo da ita Najeriya. Kwanansa ɗaya ya juya bayan ya naɗa wakilin da zai kula da ita a makaranta domin ta yi jarrabawar ta lafiya babu wani tarnaƙi. Kasancewar yanzu komai na kuɗi ne kuma yana da hannu a cikin manyan da suka asasa makarantar.
Sai dai bai amince da ta kwana a gidan su Mama Ramatu ba. Dole ba dan taso ba take dawowa gidanta da daddare ta kwana, da safe ta je makaranta, idan sun gama jarrabawar ta yi gidan Ammi ko gidan su Mama. Haka ta ci gaba da zirga-zirgar hidimar bikin Amina da zana jarrabawar ta. Babu abin da take iyakaci ta ci ta miƙe kafa ta kwanta. Kuma motocin Zaki ne suke kai ta su dawo da ita. Abin mamaki, ba ɗalibai ba har malamai rawar jiki suke yi da ita ana ba ta girma. Sosai abin ya saka Aisha jin kunya, musamman da abokan maza suke rawar jikin gaishe ta, tamkar su yi mata sujjada. Iyakaci ta yi murmushi ta saka musu albarka saboda ta ja girmanta kuma ta yafe musu. A jarrabawar ƙarshe ma sai da ta yi musu dunkulalliyar kyauta domin su ja jari. Haka ma wasu daga cikin ɗalibai da malaman da suka yi mutunci taitai musu alkhairi suna godiya da fatan alkhairi ga rayuwarta. Haka ta bar mutane da son barka ana ta faɗar kyawawan halayenta da kalar shigar da take yi ta kamala, don ko zuwan da take yi jarrabawar cikin shigar ta tsaftsaf take yin ta. Bai bar garin ba sai da ya tanadar mata ire-iren kayan kala-kala, sannan ya ɗaga ya bar ta da dokokin da ya ɗora mata a kai, bayan kuɗin da ya cika ta da su domin ta ji daɗin hidimar biki da taimakon wanda take so. Dalilin da yasa ta saki kwanji kenan ta yi wa Amina kayan ɗaki na ji da faɗa, wanda ko a kallo ɗaya za a gane sun lashe maƙudan kuɗaɗe. An yi hidima sosai a bikin, tamkar shi ma ya Sadiq ɗin saurayi ne, duk da shi a san ransa ba sai an yi event ba, amma Aisha da Husna suka nace akan dole sai an yi saboda ba su samu damar yi a bikin Aisha ba, shi yasa suke so su gwangwaje a bikin domin su fanshe tanadin da suka yi a baya. Suka dinga shiga da fita cikin suturu na alfarma suna gasar baje kolin shiga a tsakaninsu, ba amarya ba, ba yayar amarya Aisha ba, ba kuma kanwar ango Husna ba, hatta ita kanta uwar amarya sai zuba shigarta take yi cikin suturu ta alfarma. Ranar ɗaurin aure Zaki ya shigo aka yi da shi, sannan ya yi wa ango da amarya wata dunkulalliyar kyauta. Aka kai amarya ɗakin mijinta tana kukan kewar gida da rabuwa da iyayenta da ƙannanta. Aisha ma bayan an gama komai Zaki ya kai ta wurin dangin mamarta domin su yi zumunci, sannan ya kwashe ta suka koma cike da kewar ƙasarta ta gado. Duk da ranta ta so ta je ta ga Baba Delu, amma ya hana ta, don Mama Ramatu cewa ta yi kada ta kuskura ta je wurin su saboda ba ta so ta je ta ga halin da suke ciki su karya mata zuciya. Domin ba yanzu take so su tallafa musu ba har sai duniya ta gama koya musu darasi, sannan su saka musu alkhairi duk da cutarwar da suka yi a baya. Aisha kam har zuciyarta tana buƙatar ta tallafi danginta duk da cin amanar da suka yi mata. Haka rayuwar ta ci gaba da shurawa har zuwa lokacin da cikinta ya kai wata 5, lokacin da ya bayyana kansa har Shukura ta san da labarinsa. Ai kuwa ta ƙara tayar da wani sabon bala'i tana cewa Zaki ya munafunce ta. Ashe ya san yana haihuwa ita ya ƙi mata cikin har sai da matar gwal ta zo tukunna sannan ta samu, to ita wallahi ba za ta yarda ba ko ta samu ciki ta haihu ko kuma Aisha ba za ta haife wannan cikin lafiya ba. Shi ma da yake ya fi ta ƙwarewa da iskanci, Cancak ya ɗauki Aisha daga Lagos ya kai ta Germany ya ajiye ta a can yana raba ƙafa, baya London baya Germany, a gefe ɗaya kuma yana harƙallar kasuwancinsa kai da fata. Shukura ta yi masifar har ta gaji amma ya yi mata banza. Saboda shi a lokacin duk abin da ta yi ba ta ɓata masa rai saboda yana samun kwanciyar hankali a wurin Aisha sosai. Sannan farin cikin samun zuri'ar da zai yi a wurin matar da yake ji da ita tamkar rayuwarsa ya kore masa dukkan wata damuwar da za ta haifar masa da ita, don ya riga da ya kai ta gefen zuciyarsa ya ajiye ta. Watan haihuwar Aisha ya kama, Ammi ta matsa masa sai ya dawo da ita hannunta. Shi ko a san ransa sai ta haihu sannan a kawo musu jariri ko jaririya. Amma Ammi ta matsa dole sai da ya dawo mata da Aisha gabanta sannan hankalinta ya kwanta. A cewar ta hankalinta ya fi kwanciya idan ta haihu a gabanta. Cikin katariko bata yi kwanaki 3 da dawowa wurin Ammi ba ta haihu ba tare da wata doguwar naƙuda ba. Ta santalo 'ya'yanta guda biyu duka maza, masha Allah gwanin burgewa. Murna da farin ciki a wurin Hajiyar Zaki da Mama Ramatu abin ya fi gaban kwatance. Shi kansa Zakin kwatanta irin daɗin da ya ji abin ba ƙarami ba ne, domin kacokam ya ajiye komai ya tare a wurin Ammi ana jegon tare da shi. Shukura kam haihuwar Aisha ta ƙara tunzura ta, ta ƙara rikicewa, ta tayar da hankalinta sosai tuburan. Saboda baƙin ciki bai barta ta zo ta ga yaransa ba, shi ma Zakin bai matsa mata akan dole sai ta zo ba. Ya ci gaba da sabgoginsa shi kaɗai don kawai ya ƙara cusa mata haushi. Ranar sunan yaran ya raba dukiyarsa gida biyu, ya mallaka wa Sharif da Ashraf rabi. Da labari ya je kunnuwanta babu shiri ta garzayo Najeriya a fusace tamkar zarariya. Ba ta yi tsinkiya ko ina ba sai gidansu Zaki wurin Ammi, inda ta ci sa'a Zaki baya gidan, ta saki jiki ta dinga jifar Ammi da miyagun maganganu cikin ƙunar zuciya tana cewa ai dama na san ba so na kike yi ba, shi yasa kika hana Aliyu ya haihu tare da ni sai da matar da kike so ko shine kika sa ta haihu da shi. To daga ke har ita munafukar Da kuma shi Aliyun, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wurin yi muku Allah ya isa, don wallahi ban yafe muku ba tunda kuka haɗa kai kuka cutar da ni. Azzaluman banza kawai, bakar tsohuwa makira wadda ba ta son ci gaban ɗanta. Marin da Aisha ta sauke mata ne yasa dole ta shiga taitayinta, babu shiri ta dafe kumatu cike da mamakin wai ita Aisha ta zabgawa mari. Aisha ta nuna ta da yatsa ta ce, "Kin yi kaɗan ki ce zaki ci zarafin Ammi a gabana, duk iskancinki ya tsaya a kaina da abbansa Ashraf, amma muddin kika taɓa Ammi sai na tattara guntun mutuncin da kike da shi na yayyaga shi wallahi. Banza wuya wadda bata yi imani da Allah ne yake bayarwa ba kuma shi ke hanawa. Kenan a guntun tunanin da ke kanki, Hajiya ce take ba da haihuwa kuma ta kasa baiwa Aliyu tun da daɗewa, bayan ita ma tana buƙatar ganin jikokinta? To ta yaya za ta yi baƙin cikin ki haihu da shi? Ina ruwanta da ke da za ta hana ki haihuwa da shi? To kin yi na farko kuma ya zamo na ƙarshe, don muddin kika sake zuwa wurinta da wannan sakarcin sai na tumurmusa miki fuska wallahi, domin ki gano na gaba ya riga da yayi gaba, sai dai a biyo sawunsa. Tunda ta haifa miki miji, ta fi ƙarfin tozarci da cin zarafi a hannunki. Da ki so da kar ki so duka Ammi ta yi sama ta danne ki wallahi, tunda ta haifi Aliyu ta gama miki komai a rayuwa wallahi. Idan kuma baki raga mata dan shi ba, ai za ki raga dan farfarar da ke kanta ko, saboda ke ma ba za ki so a yi wa mahaifiyarki ba matuƙar kin san darajar ta kuwa. Sautin tafi shine abin da suka jiyo a bayan su, dukkaninsu suka yi saurin waigawa tare ɗora idanuwansu akan Zaki. Ya ƙaraso har gaban Aisha ya yi mata salut irin na girmamawa, sannan ya waigo ya tsaya a gaban Shukura, hannuwansa duka aljihu, yana yi mata wani kallo, sannan ya ce, "Daɗi na da gobe saurin zuwa, aka ce kuma rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya ce. To tunda ke baki san annabi ya faku ba, yau zan bayyana miki abin da baki sani ba dangane da sirrinmu da na ɓoye na lulluɓe shi domin farin cikinki. Iya bincike da gwaje-gwajen da muka shayi tare da ke a asibitin ƙasashe da muka zagaye, magana ɗaya ce ake faɗi akan cewa ke ce da matsala kuma ke ce ba za ki taɓa haihuwa ba, saboda ba ki da ƙwayoyin haihuwa a jikinki ko ɗaya, Allah bai halitta su gare ki ba. Na yi kawaici ne kawai na ce ni ne ke da matsala saboda kada ki tayar da hankalinki, kuma na yi adalcin zama da ke tsawon shekaru 11. Duk kuwa da yadda mahaifiyata ta damu da son ganin ‘ya'yana a duniya kafin ta koma ga Ubangijinta. Ashe ban sani ba, ke baki san menene halacci ba. Dan gashi yau har izgilin naki ya baki damar zuwa har gidanmu ki ci mutuncin Ammita akan hakan ko? To ki je gidanku na sake ki saki biyu. Idan mahaifiyarki tana da kwan haihuwar da yayi saura, ki je ta baki. Idan kin yi wani auren sai ki haihu, kin ji?" Yana kare faɗin haka ya haye saman Ammi ya bar sa tsaye cirko cirko. Ammi ta yi wani murmushi mai sauti ta ce, "Rashin girmama manya yasa na tsani zamanki da Aliyu, daman can baki dace da shi ba. Kin ga irin matar da ta dace da shi tun da farko, ba irin ki ba. Zo mu je diyata, ki kula da yaranki kada su yi kuka." Ta yi gaba, Aisha ta bi bayan ta, suka haye sama abunsu, suka bar ta a tsaye tamkar ruwa ya ci ta. Cikin tsokana Aisha ta waigo ta yi mata gwalo, sannan ta shige ɗaki, aka bar Shukura cikin ƙunar zuciya. Dan ji take yi tamkar ta fasa ihu saboda baƙin cikin abin da suka yi mata. Uwa uba saƙon rashin haihuwar da ya sanar da ita wanda ya ɓoye mata duk zaman tsawonsu bata sani ba, sai yau gaban makiyanta ta ji baƙin albishir mai kama da saƙon ranar mutuwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.